بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na ranar Lahadi. A yau muna 21 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya zo daidai da 31 ga watan uku, miladiya 2024. Gabanin mu shiga cikin tafsiri cikin Suratu Fatir, akwai tambayoyi kamar haka. Wannan yana cewa, malam, ina maka fatan alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa. Yace, malam, shin mutum zai iya yin itikafi a gidansa ya ware guri ɗaya, ko dole sai a masallaci? Abinda aya Alkur'ani ta nuna, itikafi ana yin shi a masallaci, musamman itikafi wannan da ake magana wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi a cikin Ramadan. Allah yana cewa, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Kada ku ma'ana kusanci matanku alhali kuna itikafi a cikin masallaci. Kadai malamai sun yi saɓani cewa za a iya yi a kowane masallaci ko sai a masallacin Juma'a. To wannan ne akwai saɓani. Yawancin malamai na ganin cewa sai a masallacin Juma'a, dan kada mutum ya buƙaci fita zuwa sallar Juma'a idan yayi a wani masallaci wanda ba na Juma'a ba. Amma a gefe guda akwai malaman da suke ganin ya halatta a yi a masallacin ma da ba na Juma'a ba. Amma dai duka suna maganan masallaci. Abinda ya fi shine a yi a masallaci na Juma'a, saboda a samu kwanakin cif ba tare da an katse an fita an tafi wani waje ba. Da haka in an yi shi a masallaci ake yi, mutum ba zai yi itikafi wannan da ake kira itikafi ba a gidan shi, ba zai yi ba. Da ana yi a gida, kun ga ba buƙatar wanda zai tafi masallaci. Akwai sabanin malamai, ko kuma akwai wasu malamai da suke cewa itikafi ma gaba ɗaya sai a masallacin Makka harami, ko haramin Madina, ko kuma masallacin Qudus. Suna dogara da wani hadisi na Huzaifatul Yamani da ya nuna cewa babu itikafi sai a waɗannan masallatai guda uku. To wasu malamai sun launana hadisin, wasu kuma sun mai fassara da cewa abin da yake nufi ba itikafi cikakke, don haka za a iya yin itikafi a kowane masallaci ko da ba wannan guda uku ba ne, wanda shine ra'ayin jamhurin malamai. Mafi yawancin malamai suna kan wannan ra'ayi cewa za a iya yin itikafi a kowane masallaci na Juma'a ko da ba waɗannan guda uku ba ne. Saɓanin Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani da wasu daga cikin almajiransa suna da fahimtar cewa itikafi dole sai a wancan ɗaya masallatan guda uku. Amma dai magana da ta bi ƙarfi, ana iya yi ko da ba su ba, inda masallaci na Juma'a ne. Sai yake cewa mutum ya rasa sallar isha, sai kuma ya zo tara ana tarawihi, sai ya bi liman aka yi raka'a biyu. Bayan liman ya sallama sai ya tashi cika raka'a biyu a matsayin isha'i, sallarsa ta yi? Idan ya bi da niyyar sallar isha, da ya zo da ana tarawihi raka'a biyu ayi sallama, raka'a biyu ayi sallama, sai ya bi da niyyar sallar isha, da aka yi biyu aka sallame sai ya miƙe ciko biyu, wannan sallar shi ta yi. Saboda ya halatta mai nafila ya bi mai farilla, mai farilla kuma ya bi mai nafila. Wannan magana mafi inganci ya halatta a yi haka. Kuma idan mun kalli surar sallah ɗin, ba ta saba da surar sallar isha ba. Sallar isha in an yi raka'a biyu karatu a bayyana ake, in an yi raka'a biyu zama ake yi, sai a yi tayya, sai kuma a miƙe, sai a kara koyi guda biyu karatu a ɓoye, sai a zauna a yi tayya, sai a yi sallama. To kun ga yanzu da ya zo ya bi tarawih aka yi raka'a biyu karatu a bayyana, aka zauna aka yi tahiyya, kun ga an yi sallama shi kuma ya miƙe, da haka surar bata bambanta ba. Amma malamai na cewa idan surar ta bambanta to ba za ka bi ba. Misali, da zai zama a tarawihin raka'a huɗu ake yi a jere sannan a zauna, ma'ana aka yi raka'a ta farko za a miƙe, ta biyu za a miƙe, ta uku za a miƙe, sai ta huɗu a zauna a yi tahiyya a yi sallama, kaga babu tahiyyar farko kenan. To mutum ba zai bi da niyyar sallar isha ba, domin me? Domin surar ta saba da surar sallar isha. Amma an bata saba ba to kana iya bi, kamar mai sallah azhar ne wanda yake da niyyar sallah azhar ya bi mai sallar la'asar. Ka zo baka yi azhar baka tara ana la'asar, sai ka shiga da niyyar azhar. Da haka su liman da mamu suna yin la'asar, kai kuma azhar kake. In an gama kuma sai ka miƙe Kai kuma ka kawo sallar la'asar. Duk wannan ya halatta tunda surar duk iri ɗaya ce. Shi yasa abinda muke gani wani sa'in a masallatai na matafiya, kamar nan in ka bi hanyar Kaduna, za ka je masallaci inda matafiya suke za su yi sallah, sai ka tarar da an yi allo an rubuta azhar, la'asar, magariba, isha'i. Ma'ana mutane suka zo suna azhar sai aka allon a ajiye a gaban su. Idan wasu suka zo suna la'asar sai ajiye allon ajiye a gaban su. Wai kada mai wannan ya bi mai wannan, wannan ba buƙata. In na zo, in dai kasaru kake nema, kasaru nake yi. In na bi ka koda da niyya azhar kake yi, da niyyar la'asar kake ni kuma na bi ka da niyya azhar ta yi, ba wata matsala a ciki. Sabanin niyya baya sa sallah ba te ba, saboda dalilai ma masu yawa da malamai suka dogara da shi, kamar hadisin Mu'az bin Jabal, sanannen hadisi da yakan yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama sallar isha, sannan ya koma unguwarsu kuma yayi wa mutanen shi kuma limancin sallar isha din. Kuma kenan ɗaya nafila ce, ɗaya farilla ce, yayi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya koma ya jagorance su. Hadisi ne ingantacce. Sannan kuma ga hadisin sayyidina Abubakar, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce shi da ya ja sallah. Ga da ya zo ya shige gaba ya fara yin sallar, manzo Allah ya fito sai ya ja da baya, manzo Allah ya zo ya tsaya gurin da liman yake, sai sayyidina Abubakar ya koma ya zama mamu. Kun ga ya fara sallah da niyyar mai liman, amma yanzu daga baya dawo kuma mamu, manzo Allah ya zama shine liman. Shine yake nuna yanzu da zaka fara sallah a matsayinka na kai ɗaya, kaga niyyar sallah kai ɗaya ne ka fara, sai wani ya zo sai kuka zama biyu, wani ya zo kuka zama uku, sai kuka tura shi ya zama ga kun ga yanzu ya tashi daga mamu, ya tashi daga mutum ɗaya ya koma liman, kuma sallah ta yi. To da dai irin wannan dalilai da yake nuna saɓanin niyya, magana mafi inganci baya sa a ci sallah ba ta ba, in dai surar sallah iri ɗaya ce. Wallahu alam. Sai wanda yake tambaya cewa shin dole ne mutum sai ya kalli alƙibla idan zai yi sujudu tilawa ko sujudu shukur? Wannan ma malamai sun tattauna, amma magana da tafi ƙarfi cewa ba sharadi ba ne, ba sharadi ba ne sai ya kalli alƙibla, sai dai idan ya kalli alƙibla din hakan yafi. Amma idan bai kalli alƙibla bai sujada ta tilawa ko ta godiya ga Allah ta yi. Amma in zai kalli alƙiblan hakan yafi, shine abin da malamai suka ambata. Kamar ma'ana alwala ne, ba sharadin sai yana da alwala. In dai yana cikin tsarki daga babban kari ba sharadi ba ne sai ya alwala, zai iya sujjada shi babu wani ba kai. Wannan yana cewa ba ma amsa tambaya da baki, in muka buɗe ƙofar za ta zama mana tashwishi. In kana da tambaya ka samu yar takarda ka rubuta. Hikimar haka, idan muka buɗe haka wani baka san tambayar da zai jeho maka ba. Wata tambayar za a yi maka sai ka gabata da amfani ka amsa, wata kuma amsa ta akwai ta da fitina ko wani abu a cikin mutane. To shi yasa a yi haƙuri, duk wanda yake da tambaya ya dan rubuta a takarda, in dai ta dace in Allah da za mu amsa daidai gwargwadon abin da Allah ya ba mu. In kuma mun sani ba to sai mu ce ba mu sani ba. Wani yake cewa shine yake yin shafa'i bayan sallar isha sannan yayi wutiri tsakar dare. To gashi watan azumi ya shigo, in an gama sallar asham liman yana musu shafa'i da wutiri. To tambayar shi zai iya bin liman shafa'i kawai sannan ya wutiri kamar yadda ya saba, ko kuma zai bi liman shafa'i da wutiri? Abin da yafi ga wanda ya bi liman sallar tarawihi ko sallar qiyamul layl, abin da yafi ya wutiri tare da shi shine a fara da kai a kare da kai, wannan shi yafi. In kana da wata larura to wannan kuma shari'a ta yi rangwame. Da haka koda kana yin sallar dare, in dai har ka bi tare da liman to ka tsaya a gama tare da kai. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda yi sallah tare da liman ya tsaya tare da shi har aka gama, to za a rubuta mai ladan qiyamul layli gaba ɗaya, na daren gaba ɗaya. To in abin da yafi kenan. Amma in mutum yana da uzuri kuma to kaga wannan shari'a bata wajabta ba. Da haka ana abin da yafi kai sallah tare da limamin da ka bi. Idan kuma baka yi ba ka jinkirta bayan an gama sallar, ka fita ka tafi harkokinka bayan an gama sallar isha, da daddare can ka je kai na filfilin ka kai shafa'i da wutarin ka, shikenan yayi, babu wani ba kai. Shi bin sallar tarawih ko qiyamul layl kamar yadda muka yi bayani jiya, ba wai wajibi ba ne sai ka zo masallaci, kana iya yi a gida. Kamar ma yadda muka ambata, wasu malaman na cewa yin ta a gida yafi lada. Da haka dan kayi a gida babu laifi, amma in ka zo an yi tare da liman to abin da yafi ka tsaya a gama tare da kai. Akwai matsalar da malamai suke tattaunawa, wannan kuma wata matsala ce ta cewa mutum yayi wutiri tare da liman sai kuma ya je gida ya farka cikin dare, to zai sake yin wutiri ne ko zai na filfila ba tare da wutiri ba? To wasu suna ganin zai iya ware wannan wutirin, naqdul wutiri.
Ma'ana yanzu an yi 11 tare da shi, in ya tashi da daddare sai ya raka'a ɗaya, in ya raka'a ɗaya ya haɗa da 11 da ta zama 12, ya warware wutirin kenan, sai ya nafilin da zai sai ya sake wutiri. Akwai malaman da suke wannan fatawa, akwai wanda suke cewa a'a, zai wadatu da wancan wutirin da haka yanzu ya nafilfilo ba tare da yayi wutiri ba. To kuma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku sanya ƙarshen sallar ku ya zama wutiri, ƙarshen sallar ku ta dare ya zama wutiri. Suka ce to wannan hadisi yana nuna mustahabbi, ba wai wajibi ba, mustahabbi ne ya zama ƙarshen sallar ka ta dare ta zama wutiri. Da haka dai abin da yafi, in mutum yayi wutiri tare da liman, to in ya tashi da dare zai wasu nafilfili da zai ƙara, to babu laifi ya ƙara akai ba tare da ya sake yin wutiri ba, domin kuma hadisi ya hana mutum ya wutiri bi daidai. A wannan munasabar nake so in yi faɗakarwa, akwai masu ɗauko maganar Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani da yayi akan sallar tahajjudi da wata sura da ake yi, shi Sheikh yana cewa wannan bid'a ne. Sai su ɗauko maganar Sheikh Nasiruddin Al-Albani sai su ɗora ta akan cewa ya tafi akan yin tahajjudi bid'a ne. Shi kuma ba haka yake nufi ba. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani shi yana da fahimtar cewa sallar dare to raka'a 11 ce. Shi fahimtarsa kada ka wuce 11. Ya dogara da hadisin na Aisha, Allah ya kara mata yarda, cewa ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yazidu fi Ramadana wala fi ghairihi ala 11 raka'a. Tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a watan Ramadan ko a wani watan Ramadan baya karawa akan raka'a 11. Sai ce kun ga an ce baya karawa. Da haka ya ce duk wasu hadisai da aka rawaito cewa raka'a 20, 30, ya ce duk wannan musu inganta ba. Wanda kuma aka samo daga magabata suna yin fiye da haka, ya ce to ai ibra shine mai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka shi a cikin littafin sa Salatu Tarawih da wani littafin sa da mai suna Qiyamul Layli ko Qiyamu Ramadan, ya tafi akan cewa karawa akan raka'a 11 a sallar tarawih ko sallar dare, karawa akai shi ya ce bid'a ne. To akan wannan sai ya gina fatawar shi cewa yadda yanzu ake yi a yi asham a masallaci raka'a 11 ko 13, sannan a rufe masallaci ƙarfe 1 ko 2 a zo a sake buɗe masallaci, sannan a sake yin wasu rako'in, to sai ce wannan bid'a ne. Kun ga gini akan fatawarsa saboda me an ƙara akan adadin. Amma da zaka saurari bayanansa wanda yi a wurare daban-daban, ko cikin YouTube ka shiga ka sa hukumu salati tahajjud inda Sheikh Al-Albani, zaka samu maganganun shi da fatoyin shi. Amma shi yana cewa inda za ka yi bayan isha ka yi raka'a 4, sauran ka jinkirta tsakiyar dare ka tashi ka ciki, ya ce ba laifi. Kun ga shi ba maganar da waɗannan suke ba, su gaba ɗaya suna cewa yin tahajjudi bid'a ne. Shi kuma yana cewa a'a, a yi sallar tarawihi farkon dare, a rufe masallaci kuma a sake dawowa a daren da ya sake buɗewa, kamar yadda ake a haramai ne. Yanzu ka lura za ga masallacin haramin Makka da Madina da ma gurare da yawa sukan yi tarawihi, sai dai ba za su yi wutiri ba. Sannan in dare ƙarfe 1 kuma a zo a kafa tahajjudi sannan a yi wutiri. To shi wannan dawowar da ake ne ce ba a sami da gurin magabata ba, ko dai ka batta can daren ka yi ta, ko kuma ka yi ta farkon dare. Shi ba da wanda yake yi kenan. Kuma ya gina fata wanda akan ba a karawa akan raka'a 11, akan wannan ya gina fatawar shi. Da za ka yi farkon daren amma ka yi adadi wani adadi 4, sannan sauran ka jinkirta ka yi ƙarshen dare, to a gurin shi ma baka yi bid'a ba, domin dai shi adadin yake magana, ba a wuce adadin. Sannan da sura cewa a yi kuma a sake dawowa a yi. Shi yasa za ga mu a masallatanmu kamar wannan masallaci da yawa daga masallacinmu, za ga fiye da shekara 20 baya ma idan goman ƙarshe ce ba ma yin tarawih, da mun sallar isha kowa sai ya tafi shi. So sai kuma lokacin tahajjudi sannan sai a zo a kuma yi tahajjudi. Kun ga ba mai sallar tarawih ba mun rufe, mun sake dawowa mun buɗe mun yi wannan. Duk da wasu har yanzu kuma akwai wanda suke da fahimta za a yi tarawihin kuma za a yi tahajjudin. Kamar jiya ne ina ji ina sauraron malamin mu Dr. Bashir Ali na Al-Furqan yana sanarwa cewa za su yi tarawihi kuma za su yi tahajjudi. To kaga su suna da fahimtar babu laifi, suna dogara da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama salatul laili masna masna, sallar dare biyu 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 ake. Manzo Allah ce in ɗayan ku yayi tsoron alfijir zai keto to yayi wutiri. To suka ce ai nan bai kayyade adadi ba. Da haka jamhurin malamai, mafi yawancin malamai sun saba da Sheikh Albani a wannan fatawar. Sun tafi akan halaccin sallar dare Zaka iya yin raka'a abin da Allah ya sauwake maka. Sai dai sun ce abin da yafi afdalu, abin da yafi kai 11, dan wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma sun ce in ka wuce 11 ba laifi. To kun ga gini akan wannan, shi yasa sai su yi raka'o'i 10, su sha biyu ko su yi raka'a 10, daga ba kuma da daddare zo sake yin tarawihi, a sake yin tahajjudi. Amma a gurin Sheikh Albani ma hatta a cikin fito zaka je yana cewa da tarawihi da salatul laili da qiyamul laili da tahajjudi, ya ce duk sunan abu ɗaya ne. Kaga wanda yake cewa Albani, Sheikh Albani ya hana, ya bid'antar da yin tahajjudi, to babu shakka bai fahimce shi ba, bai karanta fatawar daidai bai kuma fahimci abin da yake faɗa ba. Kuma abu ne a fili, kana shiga YouTube ka fita maganganun sa, duk fatawoyin shi zaka ji abin da yake faɗa. So kuma har littafi ne da shi guda akan salatul tarawih, da kuma littafi ma mai suna qiyamul laili ko qiyamul Ramadan. Kaga duk yana nufin dai wannan sallah da ake duk kuma sunanta ne kurin, suna ne ya bambanta, da wanda zai kira tarawih, da wanda zai kira tahajjudi, da wanda zai kira ta qiyamul layli, duk sunan abu ɗaya ne, ba na abu ne daban-daban. Wanda ya ce hukuncin wanda ya rubuta sakin aure alhali ba matarsa bace, amma kuma mijinta ne yasa ya rubuta shi, sannan kuma hukuncin wanda aka bashi ya karanta. Wato in na fahimce shi, mijin bai iya rubutu ba, da haka zai saki matar shi, ya kira shi mai imla'i, ya ce rubuta ni wannan saki matata, to ya rubuta. Sannan ita kuma matar bata iya karatu ba, kila ma shi aka ba ya kai mata, kaga za ce to kuma karanta mu. To sai yake ganin kamar yayi laifi, ya rubuta saki kuma ya karanta saki. Ba kai laifi ba. Da kai ne kace ka saki ta, ba mijinta ya saka ba, to kaga bata saku ba, tunda baka sakin abin da ba naka ba. Matar wani wani baya sakinta, sai dai in wani ne ya bashi wakilci, ya ce wane ga matata nan, in ta tabbata ta tabi guri kaza, ne ma izini ka rubuta mata takardar saki. Kaga yanzu sakin an yi shi ne da izinin mijin, da ta yi wannan abu sai rubuta takarda ya bata. Amma in ba wannan ba, da za a yi wani ya saki, ko uba ne ba zai rubuta takarda ya ba matar ɗan shi ce jiki na sake ki ba, ba zai yiwu ba. Da haka kai yanzu rubutu da kai ba laifi kai ba, dan ka rubuta saki ko ka karanta takardar saki, babu wani laifi a ciki, babu wata damuwa a kai. Wanda ya ce hukuncin tahiyatul masjidi bayan sallar asuba da kuma bayan sallar la'asar, magana mafi ƙarfi ya halatta. Nafila da take da sababi, ta zo ne a dalilin wani sababi, to ya halatta a yi ta koda a lokacin da aka yi hani ne. Kamar tahiyatul masjidi ana yin ta ne a dalilin shigowa masallaci. Yanzu mun yi sallah a la'asar, sai wani ya alwala ya shigo masallaci, to kafin ya zauna ya halatta ya nafila raka'a biyu. Ko bayan sallar asuba wani ya alwala ya shigo masallaci, kafin ya zauna ya halatta ya nafila raka'a biyu. In akwai wani guri da malamai suka togaci, shine irin dab da rana za ta faɗi, ta tafi ta yi jajir, ta za ta faɗi, to nan wasu malamai suna ganin mutum ya ɗan jinkirta har zuwa ta faɗi sai ya nafila din. Ko kuma lokacin da ta yunkura za ta hudo, ta hudo ɗin nan, to sai a bari sai ta ɗago sai a yi, saboda wannan lokuta ne da masu bautar rana suke mata sujjada a wannan lokaci, to sai a ce mutum ya jinkirta. Amma in ba haka ba, babu laifi nafila wadda take da sababi a yi ta ko da a lokacin hani, kamar sallar jana'iza. Kuma yanzu aka samu wani ya mutu yanzu ba la'asar, ba wanda zai ce baya halatta a yi mai sallar jana'iza saboda ba a nafila bayan la'asar, za a yi mai sallah, tunda nafila ce mai sababi, sababin da ya zo don haka aka yi ta. Amma nafila mutlaka, sakakkiyar nafila, to wannan ba za ka yi ta bayan la'asar ba, ba za a yi ta bayan asuba ba, sai bayan rana ta fito. Allah ya datar da mu. A jiya mun tsaya kan aya ta 41, haka ne? Za mu tashi kan ta 42. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم. فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا. استكبارا في الأرض ومكر السيء، ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله، فهل ينظرون إلا سنة الأولين؟
فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Na'am, Allah madaukakin sarki ce wa aqsamu billahi, suka yi rantsuwa da Allah, jahada aymanihim, iya makurar rantsuwarsu, da in ja'ahum nadhirun, idan mai gargaɗi ya zo musu, la yakununna ahda min ihda al-umam, za su kasance mafiya shiriya fiye da sauran al'ummu ko fiye da wasu al'ummu. Falamma ja'ahum nadhirun, yayin da mai gargaɗi ya zo musu, ma zadahum illa nufura, ba abin da hakan ya ƙara musu sai gujewa gaskiya. Istikbaran fil ard, saboda girman kai a bayan ƙasa, wa makara sayyi, da mummunan makirci. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli, mummunan makirci baya hadawa da kowa face da ma'abutan shi. Fa hal yanzuruna, shin yanzu me suke jira ne? Babu wani abin da suke jira ne illa sunnatal awwalin, face sunnar mutanen farko. Falan tajida li sunnati llahi tabdila, ba za ka samu canji da sunnar Allah ba. Walan tajida li sunnati llahi tahwila, ba za ka samu canji ko juyarwa daga sunnar Allah madaukakin sarki ba. Ubangiji Allah madaukakin sarki yana ba mu labarin irin maganganu na kafirai kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abin da zai ƙara gwada maka cewa dama ba gaskiyar suke so ba, dan gashi suna rantsuwa in gaskiyar ta zo za su karɓa, da kuma gaskiyar ta zo suka ƙi karɓa. Allah ya ce wa aqsamu, suka yi rantsuwa billahi da Allah, jahda aymanihim, iya iyawarsu, iya makurar rantsuwarsu. Sun yi rantsuwa ne akan la in ja'ahum nazirun, idan mai gargaɗi ya zo musu, aka aiko da wani manzo da zai gargade su ga barin abin da ba daidai ba, la yakununna ahda min ihdal umam, za su kasance mafi shiriya daga sauran al'ummu. A nan da yawa daga cikin malaman tafsiri suna cewa wannan maganar ta fito daga gurin kafirai ne gabanin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, yayin da labari ya ishe musu cewa Yahudu da Nasara sun karyata manzanni. Galibin malaman tafsiri abin da suke ambato kenan, labari ya ishe musu cewa Yahudu da Nasara sun karyata manzanni, sai suke cewa to mu muna rantsuwa da Allah, duk ran da wani mai gargaɗi ya zo cikin mu, to mu za ku ga yadda za mu karɓi shiriya, ba za mu ja, ba za mu yi kasa a gwiwa ba. Imam Ibn Ashur rahimahullahu ta'ala ya ce shi yana ganin wannan magana ta fito daga waɗannan mushrikai, waɗannan kafirai ne a lokacin da ake tattaunawa ko lokacin da ake alfahari tsakaninsu da ahlul kitab, irin ahlul kitab Yahudu ko Nasara waɗanda suka shigo garin Makka suna tattaunawa da mushrikai, to a lokacin suka yi wannan magana. Ko kuma lokacin da su mutanen Makka ɗin suka yi tafiya, tunda mun san suna tafiya kasuwanci zuwa garuruwan Sham, to kila a can ne suka yi wannan magana, domin a can ɗin ta yi a samu waɗanda Kiristoci ne suna kiransu zuwa ga bin addinin Kiristanci, ko kuma suna kiransu zuwa ga bin addinin Yahudanci. Ma'ana akwai Yahudawa a can, ƙila suna musu wa'azi, to su kuma ba za su iya ƙaryata su ba, su mushrikan. Saboda me? Saboda suna ganin cewa ai sun fi su ilimi, tunda su ma abuta littafi ne, su kuma ba su da ilimi, ba sa karatu, ba sa rubutu, ummiyuna ne. Sannan kuma amma duk da haka ba za su iya barin shirkar da suke kai ba. To sai su ba su uzuri cewa wannan abin da kuke faɗa na cewa ga wani addini da annabi ya zo da shi ko manzo ya zo da shi, to mu dai ku sani muna kan wannan addini namu da muke kai, amma ku sani duk ran da aka aiko da wani manzo a cikin mu, to babu shakka za mu zama mun fi shiriya, mun fi dukkan sauran al'ummu karɓar shiriya, za mu karɓi shiriya kuma mu tafi a kanta. Da haka ya ce to a lokacin abin da suke faɗa kenan, kamar suna nuna cewa rashin samun annabi a cikinsu, to wannan ya sanya ba su karɓa ba, amma in annabi ya zo daga cikinsu to za su karɓa. Da haka kamar waɗancan suna kiran zuwa Kiristanci, su kuma suna gaya musu haka. Har ma yake cewa domin akwai maganganun da aka samu Annabi Isa ya yi wa mutanensa wasici da su kira mutane zuwa ga gaskiya. Da haka kila wannan ne yasa suke kiransu zuwa ga Addinin da suke kai. To shine su kuma suke musu wannan rantsuwa cin cewa ku dai bari mu ma dai mu samu wani annabi a cikin mu, za ku ga yadda za mu yi, za mu karɓi shiriya, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, don haka babu wani abin da za ku fi mu. Ana Allah ce wa aqsamu, suka yi rantsuwa billahi da Allah. Anan ya nuna rantsuwar da Allah suka yi, suna yin rantsuwa da Allah tun gabanin zuwan musulunci, domin kamar yadda ayoyin Alkur'ani suka nuna, sun san akwai Allah, amma suna ganin ai ba za su iya bauta Allah kai tsaye ba, sai dai su bauta gumaka, gumaka su sada su zuwa ga Allah. Akwai masu wannan fahimta din, ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, ba ma bauta musu sai dan su kusantar da mu zuwa ga Allah. Da haka suke cewa haula shufa'auna inda Allah, ko an je gurin Allah mu ga waɗanda za su cece mu. Suna kamun kafa da su, suna bauta musu a matsayin su ne za su cece su a gurin Allah. To kun ga akwai masu wannan fahimta. Da haka ba wai ban san akwai Allah ba, har ma zaka ji in suna dawabi suna labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malak. Allah mun amsa maka, baka da abokin tarayya, sai dai wani abokin tarayyar da shi ma naka ne, naka ne abokin tarayya, ka mallake shi da abin da ya mallaka. Suna nufin waɗannan gumaka. To dan haka sun san Allah. Ana Allah ce mana sun yi rantsuwa da Allah, amma in ba haka mafi yawancin rantsuwa sukan yi da gumaka ne. Sukan rantsi da Lata su ce wallati, sukan rantsi da Uzza su ce wal Uzza. Dan haka ma ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce duk wanda ya rantsi da Lata da Uzza to falyaqul la ilaha illallah, to yi kalmar shahada. Saboda sun saba da yawan rantsuwa da Lata da Uzza, wani ma bayan ya musulunta zai zo ya rantsuwa sai manta ce wallati. To wannan in yayi ba za a ce ya zama kafiri ba, sai da yayi wannan to ya maza kalmar shahada, sai ya zama ta warware masa wancan abin da ya faɗa din. To sun yi rantsuwa, iyakar rantsuwarsu sun ƙarfafa cewa fa su in dai suka samu nazirun mai gargaɗi, to za su kasance mafi shiriya a cikin al'ummanmu. Ihdal umam a nan abin da wasu malamai suka ce ai ummatun min al'umam, za mu zama mafi shiriya daga wata al'umma ko al'umman da suka wuce. Wasu kuma ihdal umam suna nufin wai afdalul umam, cewa za mu zama mafi ya cancantar mafi ya falala al'umma. To sai Allah ya ba da labari, walamma ja'ahum nazirun, a yayin da mai gargaɗi ya zo musu, mai wa'azi ya zo, ma zadahum illa nufura, hakan ba abin da ya ƙara musu sai gudu, gujewa abin da mai wa'azin ya zo da shi. Kenan waccan rantsuwar da suke ta ƙarya ce, ba rantsuwa ba ce ta gaskiya. Don haka da mai wa'azi ya zo, mai hukunci su canza, su zama mutanen ƙwarai, su zama masu addini, sai suka ƙara yin gudu. Faɗin Allah ma za da hum illa nufura, hakan ba abin da ya ƙara mun sai gudu, ya nuna dama akan gudun suke. Da haka da mai gargaɗin ya zo sai suka ƙara yin gaba kurin. Wani ya nuna rantsuwar da suka yi rantsuwa ce ta ƙarya, kuma ya nuna cewa dama ba a shirye suke su yi imanin ba. Sai Allah ya daɗa fito da abin da ya ɗora su akan wannan, abin da ya ja musu wannan istikbaran fil ard, girman kai a bayan ƙasa, da ji da isa, da cewa ai su su ne. Wannan istikbaran din kana iya cewa maf'ulun ne li ajlihi, ma'ana ana nufin dalilin da yasa suka guje wa gaskiya istikbaran fil ard, girman kai ne a bayan ƙasa. Aka ƙara sinun da ta'un domin asalin kalmar at-takabbur al-kibru, to sai aka ce al-istikbar dan a nuna girman kan, ma'ana girman kai ne babba. Sin da ta'un din lil mubalagha, kamar istihbab ne, ana cewa istihbab abin da ake so, ma'ana aka yi matuƙa wajen son shi. To ba abin da suka ƙara sai zama suna yi ne dan girman kai da jin cewa su ne su wasu ne. Dama girman kai kuma yana hana mutum karɓar gaskiya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sifata girman kai da cewa shine kin gaskiya da rena mutane. Girman kai ba a cikin ado yake ba, girman kai ba a cikin tsafta yake ba, girman kai yana cikin kin gaskiya, ce ma ga abu kaza gaskiya ne ka ki karɓa, sannan kuma da rena mutane. To da haka su ma nan girman kai ne ya hana su su karɓa da jin cewa su wasu ne. Sannan sai Allah ya ce wa makarar sayyi, da mummunan tanadi, mummunan makirci, shi ma yana cikin abin da ya hana su Su karɓi gaskiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita. Da haka makirci ne mummuna suke aikatawa. Anan an sifata makircin da asayye dan ya zama sifa ce kashifa, ta daɗa fito da yadda makircin yake. Amma ba haka ba, dai inda aka yi magana makirci to wani abu ne mara kyau, ko da ba a ce as-sayyi'u ba, to amma an ce as-sayyi'u ne dan a daɗa fito da munin shi, kamar yadda Allah yake faɗa dangane da abin da ya shafi shirka: wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana. Ku yi shirka da Allah abin da babu wata hujja a wajen Allah. Duk shirka babu hujja akan yinta, amma an fito da wannan jimla ne dan ta daɗa fito da munin shirka ɗin, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake maganar wanda zai kashe rai bi ghairi haqqin, sai a ce bi ghairi haqqin, domin me? Domin a nuna kisan ran da aka yi bi ghairi haqqin shi ake magana. To a nan Allah ya ce wa makara sayyi, da mummunan makirci. Sai Allah ya ce wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Shi mummunan makirci baya hada da kowa sai ma abotan shi. Ma'ana duk inda ka gan shi to ƙarshe mummunan ƙarshe yana tare da mai yin shi. Mai yin makirci baya ƙarewa kalau, sai abin ya je ya dawo zuwa gare shi. Da haka Laraba ma suna cewa man hafara li akhihi jubban waqa'a fihi munkabban. Man hafara li akhihi jubban, duk wanda ya haƙa wa ɗan uwan shi rijiya, waqa'a fihi munkabban, zai fada cikin rijiyar a kifi. Bahaushe ya ce duk wanda zai haƙa ramin mugunta ya haƙa shi gajere, ya haƙa shi daidai ƙaurin shi, dan wala Allah shi zai fada a ciki. To duk abin da wannan aya ta nuna kenan, wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Shi yasa duk wanda zai makirci dan ya danna addinin Allah, to ƙarshe makircin kanshi yake komawa. Tun daga lokacin da musulunci zo har zuwa yau, kun ga waɗannan mutane daga irin makircin da suka yi shine su ga sun kori manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ga sun kashe annabi sallallahu alaihi wasallama, su ga sun ɗaure annabi. Kai ƙarshe dai sai da manzon Allah ya bar garin Makka, yayi hijira, ya umarci mu'minai su yi hijira. Duk sun kokkulla abin da za su kulla, da manzo Allah ya hijiran ma ba su ƙyale shi ba, sun ci gaba da bibiyar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ƙoƙarin ganin an kashe shi. Sun haɗa kai da Yahudawa, sun yi duk abin da za su yi, amma ƙarshe abin kansu ya dawo. Sai ga su ranar Badar suna gudu, suna gudu da ƙababuwansu, an kashe manya-manya daga cikin saura kuma sun gudu. A lokacin da suka toho za su je Badar, abin da suka yi niyyar zuwa shine don su kare dukiyarsu. Da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito zai karɓi, saboda manzo Allah ya ji labarin ayari na mutanen Makka zai wuce ta gefen Madina, yana ɗauke da dukiyoyinsu. Su kuma wannan mutanen Makka din su ne suka ƙwace wa almuhajirun, sahabban da suka hijira, dukiyoyinsu. Sai manzo Allah ya ga to ai ɗaya da ɗaya, da haka tun daga dukiyoyin za su wuce, bari mu je mu karɓa mu mero da wanda aka ƙwace wa nasu, tunda dukiyoyinsu ne, su ne suke kwacen, ba wasu ba ne. Dukiyar wane da wane da wane da wane ce, kuma wane da wane nan su suke kwacen a Makka. To amma mai jan jagorancin ayarin sai ya ji labari, da haka ya canza hanya, ya samu ya kubce, ya kama hanya zuwa Makka. Gabanin ya canza hanya ya aika ɗan saƙo cewa ka je ka gaya mutanen Makka su yi mazan su kare dukiyarsu. Da haka da labari ya je, suka haɗa rinduna wajen mutum 1000 suka taho. Bayan sun taho sun yi nisa, labari ya ishe su cewa ai ayari ya kuɓuta, da haka ku koma. To a nan ne suka ce ba za su koma ba sai sun je Badar. Badar sunan waje ne. Za mu je Badar, suka ce za su je Badar su yi sauka a Badar, a yanka shanu da raƙuma, a ci, a shagiya, a yi rawa, Laraba duka a ji labarin su ga su sun zo, don haka a dinga jin tsoronsu. Kun ga mummunan makirci kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya fito duka da mutum 300 da wani abu, 113 ko 14 ko wani abu makamancin haka, kuma yawancin su ma ba makamai, wanda suke tafiya a ƙasa sun fi yawa. Hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama raƙumin da yake hawa su uku suke hawa. In ya hau aka yi tafiya ya sauka, Sayyidina Ali ya hau, in ya sauka Marsad ibn Abil Marsad al-Ghanawi ya hau, in ya sauka, haka suke bayayya, saboda ba yawan dabbobin, ba yawan makaman. Su kuma saboda isa waccan runduna din, kullum ma raƙuma ake sokewa a ci. Don haka suna da yawan makamai, suna da yawa, suna da kuma shiri. Da manzo Allah ya ji labarin abin da suka ce, sai ya shawarci sahabbai, za mu ƙarasa ko kuma mu koma Madina?
Mu shiga cikin ta mu yi garkuwa da garin Madina. To nan dai mutanen Madina suka ƙarfi manzon Allah kan tafiya, kan zarcewa. Mutanen Makka suka karfafe shi duka. Manzon Allah aka je yaƙin Badar din, kuma da izinin Allah, Allah ya ba su nasara. Wa laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azilla. Kuma wani abin sha'awa, yaƙin Badar an yi shi a watan Ramadan, a 17 ga watan Ramadan. Kuma duk da haka aka karya waɗannan kafirai, aka kashe 70, saura suka gudu, aka kama kuma wasu masu yawa. To kun ga Allah ce wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. To haka kuma addinin ya ci gaba har yau. Kisa duk wanda yake tunanin zai faɗa da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wallahi ya sani kai ya ɗauko wa kanshi aiki. Kar ya ɗauka wai da mutanen da yake ji ko malaman da yake gani suna mai raddi ko suna mai gyara ko suna mai nasiha da su yake. A'a, faɗan da mutum yake yi da Allah ba yadda zai iya da shi. Shi yasa wanda ya samu kanshi a irin wannan yanayi, da yana da hankali, ba wai magana ta yin afil bace ko ta ɗaukan lauya ko ta neman lauya ko ta a'a, magana ce ta istighfari da tuba. Addini ka taɓa, aka yi maka abin da aka yi maka saboda addini, to in kana son ka samu rangwame ne mai shi a wajen Allah, shine kai istighfari, kai tuba. Kullun ka zauna ka ce ya Allah, abin nan da ne ka yafe min, Allah ka yi min gafara, Allah ka yi min kaza. To sai Allah ya ji kanka, kila sai ya buɗe ma hanyar da baka zato. Amma dan zaka kama wani lauya ko zaka rubuta wani abin ko mai, duk wahala ce, ko ka fito ma wahala zaka ci gaba da haɗuwa da ita in dai ba tuba kai ba, saboda addinin Allah ka taba, ba wani mutum ka taba ba, ba wani mutum ka taba. In faɗa ne tsakaninka da wani mutum da sauƙi, da ka nema ya yafe maka ko aka yi maka hukunci a akan abin da kai mai shi kenan ya wuce. Amma ka taba addinin Allah, to aka hukunta ka akan wannan, to sai dai ka nemi gafara gurin Allah. Kuma taba addinin da abu mai girma, mai girman gaske, ba wai kuskuren fahimta ba, kuskuren fahimta kowa yana iya yi. A'a, son rai da son zuciya da miyagun maganganu da ta san baruguza addini. To haka waɗanda su ma suke shinshina irin wannan hanya, su sani ba su ma haka abin zai kare kansu. Akwai masu shinshina irin wannan, kullum yanzu magana su ai hadisan manzo Allah sai an rushe hadisi, sai an yi kaza, sai an yi kaza. To in ka tashi hadisi ba zai rusu ba, kai ne zaka rushe. Hadisan manzo Allah suna nan a tsiye, Allah ne alƙawarin zai kare su. Da haka yau in kai ka fito kana sukan hadisi kai ɗaya, to Allah zai ba da mutum 1000. Kuma duniyar ba wai iyakarta nan Najeriya ba ko iyakarta Arewa, musulunci addini ne na duniya gaba ɗaya. So kai kana wani dan tsuki da wasu ƴan mutane daban, ko kuma irin wanda yanzu suke fitowa su ce wai da da'awar san Ahlul Baiti da iyalan gidan Annabi, sai su dinga nuna cewa dukkan wani abin da zaka riƙe in baka riƙe Ahlul Baiti ba shirme ne, kada ka riƙe wasu sahabbai. Suna raba tsakanin sahabban manzon Allah da iyalan gidan manzon Allah. Bayan a tarihi mun gani abin da yake tabbatacce da sahabban gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidan Annabi da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama abu ɗaya ne, ruhama bainahum ne, ba gaba ba kiyayya, sun zauna da su lafiya. Da haka shiriyar da sayyidina Abubakar yake kai, shiriyar da Sayyidina Umar yake kai, sai shiriyar da Sayyidina Usman yake kai, ita ce Sayyidina Ali yake kai. Bai yi fada da su ba, bai yaki da su ba. Lokacin da sayyidina Abubakar ya zo yana khalifa, gwamnatin sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali aka yi ta. Yakin hurubur ridda da shi aka fita, kuma sannan da aka samo magani ma an bashi, har sadaka yayi, har ta haifa masa da. Kaga da yana ganin sayyidina Abubakar azzalimi ko kafiri ba zai shiga ba. Zamanin Sayyidina Umar da shi aka yi, ya ba da gudunmawa ba karama ba. Ta Sayyidina Usman da shi aka yi. Duka waɗannan khalifofi guda uku yana tare da su. Da haka yanzu ne wani zai zo ƙarshen duniya ya ce mana iyalan gidan manzo Allah daban, sahabban manzo Allah daban. A'a, abu ɗaya ne. Misalai na nan da dama, auratayya ma da ta shiga tsakanin su kaɗai ta isa ta nuna ma haka. Wannan ya auro daga nan, yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je gidan sayyidina Abubakar ya auro na Aisha, ya je gidan Sayyidina Umar ya auro na Hafsa, Sayyidina Usman ya zo gidan Annabi ya auri ƴaƴan Annabi biyu, Sayyidina Ali ya aure na Fatima. To a cikin su waye bare? Babu. Duk wanda cikin sai ce ni sirikin manzo Allah ne, ya faɗi gaskiya. Waɗancan manzo Allah ya auri ƴaƴansu, waɗannan manzo Allah ya aura musu ƴaƴa. Kaga duk falala in dai ta surkutanka ce kowanne ya samu a cikin su. Kuma da akwai rigima ba zai yi ba. Sannan ƴaƴan Sayyidina Ali akwai mai suna Abubakar, akwai mai suna Umar.
Haka nan ƴaƴan ƴaƴan shi jikoki, akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman, akwai Nana Aisha, sunan Nana Aisha. Duk da akwai gaba ba zai sanya wannan ba. Sannan idan ka biyo za ga matan Sayyidina Abubakar da ya rasu, Sayyidina Ali ya aure ta. Kaga duk wannan yana nuna maka ƙauna. Abin nan fa da Allah ya faɗa, ruha ma ubainahum ɗin nan, haka ba suke. Haka duk wata da'awa da wani zai zo ya ce wai iyalan gidan Annabi an watsar da su, da haka aka samu canza addini, kai ne addinin ka canza shi, amma addini yana nan daidai. Sahabban manzon Allah da iyalan gidan manzon Allah tare suke, ko baka isa ka raba su ba. Shi yasa tun gabanin zuwanka da zuwan da'awarka a ƙasar Hausa zaka tarar cewa a gida akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman, akwai Aliyu. A ina aka koyi wannan? A abin da ake karanta na addinin. Inda gurɓatacce ne ake karanta, wato ba za a samu haka ba. Da zai ga samu a gidan wasu sunaye ne daban, amma za ka samu duk cikin gidaje ga sunayen matan Annabi, ga sunayen ‘yar Annabi, ‘ya'yan Annabi, Zainab, Fatima, Ummu Kulsum, duk za ka samu, kuma ga sunayen matan Annabi a cikin gidan. Da haka Allah ce wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Mummunan makirci baya hadawa da kowa sai da ma abotan shi. Sai Allah ce fa hal yanzuruna, shin me suke jira ne? Ai ba komai suke jira ba illa sunnatal awwalin, face irin sunnar mutanen farko. Yadda Allah ya halakar da mutanen farko, su ma abin da suke jira kenan a zahiri. Shine abin da muka ga muku ya faru da su a Badar, kuma shine yake faruwa ga duk wanda zai sakaci da addini. Sai Allah ce falan tajida li sunnatillahi tabdila, ba za ka taba samun canji daga sunnar Allah ba. Yadda Allah ya halakar da kafiran farko, haka Allah ya zai halakar da kafiran da suka biyo baya. Korin bambancin wannan al'umma da al'umman baya, ita wannan al'umma ba za a iske isalinta ba, ba za a ɗebe ta gaba ɗaya a halakar da ita ba. Amma dan a kama wani ɓangare, a kama wasu masu laifi, wannan Allah ya yi kuma ya yi alkawari. Kisa a cikin suratul Qamar da Allah ya faɗo yadda mutanen Fir'auna suka yi, walaqad jaa ala fir'auna an-nuzur kazzabu bi ayatina kulliha. Allah ce fa akhadnahum akhdha azizin muqtadir. Allah ce muka kama su kama mabuwayi mai iko. Sai Allah ce akufarukum khairun am ulaikum, akufarukum khairun min ulaikum. Ku kafiran ku kenan sun bi waɗancan. Ma'ana yadda aka kashe Fir'auna aka halakar da su, ku waɗannan kafirai na wannan al'umma kuna ganin ku daban kuke? Am lakum bara'atun fi zubur, ko ku a'a kuna da kubutacce bayani cewa ku ba za a taba ku ba, akwai a littafi an gaya muku. Am yaquluna nahnu jami'un muntasir, ko zina ce a'a mu da'iman za mu ci nasara. Sai Allah ce sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, za a karya taron su kuma za su ba da baya, za su gudu. Kuma abin da ya faru a yaƙin Badar kenan. Dan haka wannan sunnar ta Allah ba ta canzawa. In dai zaka taba addinin Allah to Allah ba zai ƙyale ka ba. Walan tajida li sunnatillahi tahwila, ba za ka samu canji ba na sunnar Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce ni
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا.
Sai Allah ya ce awalam yasiru fil ard, ashe yanzu ba za su yi tafiya a bayan ƙasa ba, fayanzuru su duba kaifa kana aqibatu allazina min qablihim, yaya ƙarshen waɗanda suka gabace su ya kasance. Wa kanu ashadda minhum quwwa, sun kasance sun fi su ƙarfi. Wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ard, kuma ku sani haƙiƙa babu wani abu a sammai ko a ƙasa da zai gajiyar da Allah ko ya gagare Allah. Innahu kana aliman, Ubangiji masani ne, qadiran kuma mai iko ne. Ma'ana bayan Allah yayi maganar abin da suka faɗa na za su yi imani kuma ba su yi imanin ba, kuma Allah ya faɗi cewa ga abin da ya hana su girman kai da mummunan makirci, kuma ƙarshe dai yanzu ba abin da suke jira illa sunnatul awwalin, face abin da ya sa mutanen farko ya same su. To sai Allah yake jaddada musu, in kuna so ku tabbatar da me ya sa mutanen farko, to ku yi tafiya a bayan ƙasa. Shine hikimar da yasa Allah ya bar wasu asar, wasu gurabu na irin al'ummun da aka halakar. Har yanzu wuraren suna nan ana wucewa ana gani. Manzo Allah ce kada ku shiga irin wannan gurin da Allah ya halakar da al'ummun da suka gabata suka yi laifi, kada ku shiga gurin sai kuna kuka ko kuna masu kukan zuci.
Ma'ana ka shiga da kankan da kai da tsoro. Kada ka zo gurin da aka halaka Samudu, ka zo za ka wuce da gidajen Samudawa, ka shiga kana jin daɗi kana takama. Shiga kana mai kankan da kai ga Allah, shiga kana mai kuka na zahiri ko kuma kukan zuci, saboda mai abin da ake so ka tuna ga wasu abin da suka yi wa Allah na sako, ga abin da Allah ya musu. To Allah ya bar waɗannan asar ɗin don zama aya. To shine Allah ya ce ku yi tafiya a bayan ƙasa, wanda ya nuna halaccin yin tafiya a bayan ƙasa dan ɗaukan izina. Ya halatta mutum ya tafiya a bayan ƙasa dan ya ga ayoyin Allah, ya ga abubuwan da Allah ya tanada dan ɗaukan izina, siyaha kenan. Sai Allah ce fa yanzuru, su duba, kaifa kana aqibatul ladzina min qablihim, yaya aqibar waɗanda suke gabanin su ta kasance. Sai Allah ya ce wa kanu ashadda minhum quwwa, sun fi su ƙarfi. An kawo wannan jimla dan kada wani cikin su ya ce yo ai waɗancan ba su da ƙarfi, mu yanzu ai muna da kaza. Ka sai yanzu ma akwai irin wanda ba san Allah ba, kafirai da za su yi tunanin cewa ayyan suna da kaza suna da kaza da zai kare su daga azabar Allah. To ba wani abin da mutum zai kera da zai iya kare shi daga azabar Allah. Duk kuma abin da mutum yake tunanin zai yi na jin daɗi da kariya, to in Allah ya ga dama ya tashi sai ya halaka shi da abin. Shi yasa komai yana iya zama azaba idan Allah ya ga dama. Kana jin zafi kana neman sanyin AC ka shiga, don Allah ya ga dama kuma sai a turo sanyi sai ya halaka mutum da shi, sanyin sai ya zama azaba. Kana jin sanyi kana neman ɗumi, har hura wuta kake ka ji ɗumi, to Allah ya ga dama kuma ɗumin sai ya zama azaba. Komai ruwa da kake cewa Allah ka ba mu ruwa, in Allah ya ga dama sai ya zama azaba. Iska da kake nema Allah ya ga dama sai ta zama azaba. Da haka ashe ba abin da ɗan adam zai kera da zai kiyaye shi daga kamun Allah. Shi Allah yake faɗa waɗancan ɗin ma fa kanu ashadda minhum quwwa, sun fi waɗannan ƙarfi. Kamar yadda muka ambata a tafsirinmu na baya, al'ummun da suka gabata ƙira jikinsu ba irin tamu bace, ƙirar su ta fi tamu girma, ira mazatil imad, suna da tsawo da faɗi da girman ƙirji. Mutum zai kama dutse ya rarake shi da hannu ya gida, ya fasa shi ya gida. Da haka ƙiran ma ba iri ɗaya bace, sun fi mu ƙarfi. Sannan Allah ya ce, sai Allah ya sake maimaitawa, wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fil ardi wala fis sama. Babu wani abin da zai gajiyar da Allah fis samawati a sammai, babu, wala fil ardi ko a ƙasa babu. Ba wani abin da za a ce ga wani abu ya gagara Allah, babu. Sai Allah ya ce innahu kana aliman, hakika Allah masani ne, qadiran mai iko ne. Da haka sanin da yi Ubangiji ya sanya komai akan daidai. Halittar da Allah ya yi ta ne bisa ilimi, sannan imani da mu'minai suka yi bisa ilimi ne na Allah. Wanda ma ba su imani ba Allah ya sani, kuma Allah mai iko ne akan komai. Sai Allah ya ce walau yu'akhizullahu an-nas.
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Na'am. To dan kada wani ya ce an ce ba abin da zai gagari Allah, amma ga sanan suna ta yi suna zaune kalau, ba abin da ya same su. Sai Allah ya ce walau yu'akhidhullahu an-nasa bima kasabu, da Allah zai kama mutane da abin da suka yi, da abin da suka aikata, ma taraka ala zahriha min dabbatin, da a doran bayan ƙasa da yanzu Allah bai bar wata dabba ba, wani abin da ke tafiya a bayan ƙasa. Walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, sai dai yana jinkirta musu ne zuwa wani ajali abin ambato. Fa idza jaa ajaluhum, idan lokacin su ya zo, fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. To hakika Allah dangane da bayinsa mai gani ne, Allah yana ganin bayinsa da abin da suke aikatawa. Wannan aya tana gwada kenan ganin mai sako yana zaune ba abin da ya same shi, to ba gazawa bace, Allah ya ƙyale shi ne zuwa wani lokaci. Kuma tana gwada komai yana da lokaci, da haka in lokacin yayi kuma to abin da Allah ya rubuta zai faru. Don haka ba gajiyawa bace wannan zaman da wannan ƙyale sun da ake da wannan, a'a hikima ce ta Allah. Dan da Allah zai kama mutane bai ma kasabu da abin da suke aikatawa, To da ma taraka ala zahriha min dabbatin, da bayan wannan ƙasar ba wani abu mai rai shine dabba da zai dinga tafiya a bayan kasa, da komai ya halaka. Kuma ka duba ka gani, ko kai a yanzu in ka kalli irin abin da ake yi na laifuka, to za ka tabbatar cewa Allah yana afuwa, Allah yana rangwame. Domin da ba wannan rangwamen da yanzu wani zancen ake daban, saboda irin saɓon da ake yi. Ka karanta Alkur'ani da hadisi ka ga munin liwaɗi. Ibn al-Qayyim cikin littafin sa Adda'u wad-Dawa yana faɗar irin ukubar da Allah ya wa masu liwaɗi, da yadda Allah ya kira su da sunaye daban-daban a cikin Alkur'ani: fajirai, fasikai, azzalimai, munanan mutane. Duka Allah ya sifata su da munanan sifofi, da yadda Allah ya halakar da su, aka yi musu ta azaba ta nau'i daban da irin azaban da aka wanda suka gabata, ce saboda girman abin da suka zo da shi. To ka duba girman wannan laifi, to kuma ka duba yanzu yadda ake magana cikin al'umma. Yana nan a cikin al'umma wasu waɗanda Allah ya jarraba suna yi. To sannan kuma kana magana zinace-zinace, kana magana shan giya. Ka duba yanzu a gari kamar Kano misali, za a ga cewa in ana magana musulunci a Kano, to ana magana kaso 90 da wani abu ne, 90 da wani abu ake magana na musulmai. Da haka umuman kai tsaye za mu ce Kano garin musulmai ne. Amma ka duba yadda ake fama da za a shigo da giya. Duka waɗanda suke shan giyan mutum nawa ne akan mutanen garin? To amma haka za ka ga ana ta fama, saboda me? Saboda ɗaurin gindi, saboda kuma sabon Allah da ake a ciki. To da Allah zai kama mutane da irin wannan laifukan, to da ba wanda zai saura a bayan ƙasa. Da kowace al'umma sai dai a yi ta halakarwa, in an je lahira a tashi kowa akan niyyar shi, wanda yake na kware na banzan su ja masa. To amma Allah madaukakin sarki ya afu an kasir, yana yin rangwame daga da yawa. Shi yasa sai ya zama ga masu laifin da yawa, amma kuma nagartattun su ne kaɗan, kuma Allah sai ya kalle su sai ya ji kanmu, sai a kalle dabbobi sai a ji kanmu, a ba mu ruwa, sai a ba mu zama lafiya, sai a ba mu kaza. To wannan rangwame ne da rahmar Allah. Da haka walakin yu'akhiruhum, Allah yana jinkirta musu ila ajalin musamma, zuwa wani ajali abin ambato, ko dai zuwa tashin alkiyama Allah ya kama su, ko zuwa mutuwar su, ko zuwa lokacin da wata azaba za ta faru. Fa idza jaa ajaluhum, in lokacin su yayi, fa inna Allah kana bi ibadihi basira. Allah dangane da bayinsa mai gani ne, yana ganin kowa, yana ganin abin da yake aikatawa. Da haka da lokaci yayi, to Allah zai kama kuma wanda ya cancanta Allah ya kama shi. Da haka Allah ba wai ya ƙyale dan gazawa ba ne. Ubangiji ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Da wannan muka zo ƙarshen tafsirin Suratu Fatir. Idan Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe da rai da lafiya, za mu shiga sura ta gaba. Abinda muka karanta ne daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ya zama na kuskure ne, muna roƙon Allah ya yafe mana, ya kuma ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana barna ƙarya ƙarya ce, Allah ka ba mu ikon guje mata. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.